Ba kun ga ya je Kano ya je ya yi maja da kungiyan Kan ba? Sai aka tambaye shi dalili. To bari ku ji dalilinsa. Bari ku ji dalilinsa. Na zuwa haɗa kai da kungiyan Kan. To bari ku ji.
Allah akwai wani tsokaci kuma. Wato kamar su masu kare suna har yanzu da suke mamakin zuwa wurin Kiristoci. Na farko ya nuna ba su san Ƙur'ani ba, ba su san tarihi ba. Ya kamata da sun karanta tarihi, su karanta Asiratun Nabawi Ibn Hisham na Ibn Hisham, ko kuma su karanta Tarihu Tabari. An ce akwai lokacin da tsanani ya tsanani, sai manzo Allah ya tura sahabbai ya ce su tafi Habasha wurin wani Kirista ana ce mashi Najashi. Don su samu sauƙi, shi kuma Najashi shi ya kama su ya rungume su. A to ina wannan tarihi? Kaga ba ku san Qur'ani ba ku san tarihi ba. Yana nan a cikin wato Asiratun Nabawi ne Ibn Hisham juz'ul awwal. A cikin tarihin Tabari kuma ce inda mashtadda al-adha Quraish lil muslimin bil hijra, sai ce fi Makka khassa ba'da al-jahr bid da'wa amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam ba'd ashabihi bil hijra ila al-Habasha. Bayan abubuwa sun yi tsanani, mu'mini suna cikin wahala a Makka, sai manzo Allah aka ce ya ce sai kaura su tafi can garin Habasha, akwai wani Kirista, li anna fiha malikan adilan la yuzlamu indahu ahad. Akwai wani mai mulki mai adalci shine Najashi, wanda shi ba a zalunta kowa a gaban shi, saboda haka su yi kaura su tafi can. Sai suka je suka samu makawarin Kirista. Gashi wa cikin littattafan an ce manzon Allah shi ya tattara wasu sahabbai da suka shiga tsanani, ya ce su tai su nemi mafaka wurin Najashi, Kirista ne, kuma sahabban suka tafi can, kuma ce sun kafirta ba. Kaka sara kaka kaga ba ku san littattafan naku ba, kuma ba ku san mi ba, ba ku san Qur'anin ba, kuma ba ku san tarihin ƙungiyar taku ba. Gashi mun kawo muku tarihin ta, ko ni kuma ku sani ba, ma na ɗin kenan. Kai ba abin da ka sani kenan. Allah shi kare.
Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, yanzu tunda ya je wajen kungiyan kayan haɗa kai da su, da me ya kamata ya kafa hujja wajen zuwa? Ba da Qur'ani ba? Kun ji ya kawo na aya? To kaga babu kenan. Sai ya koma yana kafa hujja da abin da mu muka yarda da shi, shine wa? Hadisi. Kaga faɗuwa na farko kenan. Tunda ai so kake yanzu, ai mu so muke ka ba mu hujja da abin da kai imani da shi. Yasa na ce muku Qur'anin ma ba su yarda da shi ba wallahi. Kuma nan gaba 'yan nuna za ta nuna. Ina rantse muku da Allah, ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Mutumin nan dan ba zata ne, kwangila ka ɗauke shi. Kuma lokaci zai bayyana, za ku ce na faɗa. Lokaci zai bayyana. To idan muka duba a nan, da in ya tashi sai ya ɗauko mana ayar da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul Yahuda wan nasara me awliya. Allah ya ce ba'duhum me, Allah ya ce wa'innan da kake ganin su kakkurke su a matsayin masoya. Wa ya faɗa? Da nasin me? Nasara. Su waye nasara? Da ya je wajen su haɗa kai da su, soyayya ce ta haɗa su ko ba soyayya ba? To kaga na farko ya kafirce mu wannan aya. Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu me, duk wanda ka gan shi tare da Kirista ko bare Yahudi an zauna inuwa ɗaya ana haɗa kai, Allah ya ce ka tabbata yana cikin su. Da haka yana cikin su ko baya cikin su? Ya kafirce mu wannan ayan ko bai kafirce ba? Aya ta biyu Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta me tattabi'a millatuhum qul inna hudallahi huwal huda. Allah ya ce Yahudawa da Nasara in kaga sun yadda da kai suna yabanka, Allah ya ce ka bi tafarkin su ne. Dan haka ya bi tafarkin su ko bai bi ba? Ya bi. Ya bi tafarkin su ko bai bi ba? Ya bi. Abu na uku suka ce wa qalu lan yadkhulul jannata illa me man kana hudan aw nasara. Allah ya ce tilka amanihim qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ya ce a cikin da'awar Kirista da Bayahudi suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai Bayahudi ko ba Nasare. Da haka a matsayin masussuka a wajen Kirista, tunda shi yana da'awar musulunci, dan wuta ne ko ba dan wuta ba? To kaji hujja na nawa? Hujjojin suna da yawa, amma na takaita akan nan wa'annan ayoyin ya kafirce musu. An bayyanta? Aya na gaba da zan kawo shine Allah yake cewa me? Sun ce wa qalu takazar rahmanu me? Walada subhana. Allah ya ce sun ce Allah ya rikida. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu. Allah ya ce me? Wa takhirru al-jibalu hadda anda au. To Me Allah ya ce yayi in ya je wajen su? Idan kaddara masu suka ya je wajen ƙungiyar kan, ina ce su ne Kiristoci, wani duty Allah ya ce yayi? Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na abu da me ya ja musu aya. Amma Allah ne ya ce in ka je wajen su ka ce su tawo zuwa gawa, su tawo zuwa ga wani kalma da zai hada kansu. Wace kalma ce? Shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wanda zai hada kanmu shine Allah na abu da illallah, ba za mu bauta wa kowa ba sai wa? Suwa suke bauta mawa? Suna bauta wa Jesus. Kuma Allah ya ce ka kira su su zo suwa su bautawa. Aya ta gaba Allah ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadin wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitab. Allah ya ce hatta yu'til jizyata an yadin wa hum sagirun. Allah ya ce ka yaƙe su, ba matan maganan ka haɗa ka, Allah ya ce yaƙan su za ka yi. Allah ya ce in baka gane su ba, su ne wanda ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa haramta abin da manzon Allah ya haramta, sannan ba sa yin addini na gaskiya. Sai ce me? Minal ladzina wa utul kitaba, daga cikin waɗanda aka ba wa kitabi, su waye? Kiristoci da wa? Da Nasara. Allah ya ce hatta yu'til jizyata, har sai sun ba da jizya an yadin, hannu da hannu, wa hum sagiruna, suna kaskantattu. Da haka shi da ya je wajen su wa'azi ya je musu, ina ne ka taba ganin annabi ya haɗa kai da su? Sannan mu koma kissan da ya kawo ta Habasha, ba ita ce dalilin shi ba? Yanzu kenan yayi imani da ita, ya yarda da ita. Yanzu an saki Qur'ani zalla an komawa. Kai, mutanen nan wallahi, mutanen nan akwai duniyanci wallahi. Kai ta fama da mutanen nan su kai da masu hagu. Ba taba ganin mutane masu raunin tunani irin su ba. To yanzu da aka je aka ɗauko kissan Habasha, dan Allah da annabi ya ce su hijira zuwa Habasha. Na farko dai sarkin ma ya musulunta daga ƙarshe. Aka ne kowa gaba. Na biyu, da suka tafi Habasha, haɗin kai suka je yi ko neman mafaka? To don haka yanzu akwai Kiristoci da suke zuwa ƙasashen musulmai su zauna ko babu? Akwai musulmai da suke zuwa ƙasashen Kiristoci su zauna ko babu? Har gudun hijira ana zuwa ana yi. Da haka in tsanani ya yi tsanani, ba inda ba a zuwa gudun hijira. Muddin idai ba za addinin ka ba zai samu matsala ba. Da haka da annabi ya ce su yi gudun hijira, takura musu aka yi a ina? A garin Makka. Ya ce su yi wa? Su yi hijira. Hijira fa ne fa, ba wai zuwa haɗin kai ba. To kai uban waya takura ma kake zuwa wajen su? Waya takura ma a ƙasa da waya takura maka? Waya hana ka addinin ka a Katsina ka tafi Kano? Kuma da ka tafi Kano ka koma, da baka zauna a can ba saboda an koro ka a Katsina. Kun fahimta? Da haka kaga kissan ba ta da alaka da abin da ya je yi. Dan su basa ƙarshe ma me ya faru? Zuwa aka yi sai aka yi wasu Ja'far sharri. Ja'far da yana cikin waɗanda annabi ya tura Habashan aiko? Sai aka ce wai suna zagin Annabi Isa. Sai Najashi shi kuma Kirista ne. Ai duk Kirista ai ba zai so ka zagewa. Sai kira su sai ya ce mun ji labarin an ce kuna zagin Annabi Isa, da gaske ne? Sai ya ce me matsayin Annabi Isa a wajen ku? Sai Ja'far ya ce a bari ni zan yi magana. Ya miƙe ya ce matsayin Annabi Isa a wajen mu na bawan Allah kuma manzon Allah. An bayyanta? Sannan kuma cikin lamarin addinin mu an wajabta mana mu yi imani da shi. Sai Najashi ya daga wani tsinke ya ce wallahi ba ku ƙara wani abu sama da wannan ba cikin mu imanin mu da Annabi Isa, mu ma haka ne. An fahimta? Ya ce mu ma haka ne a wajen mu. Annabi Isa bawan Allah ne kuma wa? Manzon Allah ne. Ja'far ya karanta musu farkon suratul Maryam. Kaf ha ya ayin sad zikr rahmatu rabbika abdahu Zakariya iznada rabbahu nida'an khafiya. Ya karanta mai suratul Maryam, daga ƙarshe Najashi ya musulunta. Har Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka tashi kai wa Najashi salatul ghaib dan ya musulunta. Ya mutu a ƙasar da ba ƙasar musulunci ba, amma ku yi mishi salatul ghaib. Kaga inda aka samu salatul ghaib. Amma da yake mutumin nan mugu ne, in ya ɗauko hadisi sai ya murɗa wuyan ya karya nan. Wallahi akwai hadisin da ya ɗauko da ya fassara ta, wallahi kai rahir ne mamaki. Ko wani hadisi ma sai ya datse ta yi iktisaran ta. Dole duk wani wanda ya ji wannan sai ɗauka cewa haka abin yake, zai muna rawa abin zato. To shi yasa mu muna bin shi keke da keke, duk inda ya karya ya san muna biye da shi. Kuma ya san wallahi duniyar nan bai da wanda suka zama mishi matsala kamar mu. Yasa kake gani yake bin su Malam Balalau yana ɗaukan hoto, dan ya san ba za su tanka shi ba. Malam Balalau da yake lokacin shi.
Ya ɗauko hoton Haifan, ya ɗauko hoton Malam Kabiru Gombe. Mu wa'annan malaman ma mun ce kaf kasa ƙara magana akan su, mu fa mun ishe su. Wala kun musu yawa, mun ishe su. Saboda mun san wallahi ba raddin da yafi musu zafi irin raddin da mu muke musu. Dan sun san mun san su ciki da waje wallahi. Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, kamar yadda muka kaddamar da aiki a wannan fili namu da muke so mu gabatar da gina makaranta ta haddan Alkur'ani, wanda za ku ji mu shiru kwana biyu. To, abin da ya tsaye da mu wannan aikin ne shine mun ta ƙoƙarin mai attempting a shigo a aikin ball, saboda na farko ginin da za mu yi din, sai wani ɗaya daga cikin bayan Allah, Alhaji Salihu, ya ba da shawaran cewa ya kamata a yi borehole tukunna, saboda idan aka yi borehole shine zai ba da damar a samu ruwan da za a ringa aiki a wajen. In ba haka ba, to aiki zai zama za a ringa shan wahalan aiki. To, alhamdulillah, ya ba da gudunmawa domin gabatar da wannan aiki. To kuma a yi haƙuri saboda suna wannan. Sai ya zama da cewa ana ruwan sama, hanyar da za a shigo da mota, to ruwa ya jijjika hanyar, sai motar take dan makalewa, tunda za ku ga sabon unguwa ne. To sai ya sa aikin ya delay wajen sama da wata ɗaya. To shine yanzu alhamdulillah Allah ya kawo su yau aka samu, tunda an dan tsagaita ruwa, ba yi ruwa ba kana biyu. To an samu mota ta shigo tana gabatar da aiki yanzu, kuma har an gama haka in kun lura yanzu ana saka pipe pipe ne. So aiki ya kammala yanzu, kaga ruwa ya samu, insha Allah ta'ala zai zama na abin da zai ci gaba da wakana shine ginin da muke so mu ci gaba da yi. Sai dai har yanzu muna buƙatar taimako mai yawa gaskiya, don tunda muna so ya zama mun samu dama idan an kafa foundation a yi hawa ɗaya, shine abin da muke fata ya zama, tunda duk unguwan ba makaranta gaskiya. Duk gine-ginen da kuke gani a nan gidaje ne, to kuma galibi musulmai ne a wajen nan. So dole kaga zai zama na cewa akwai makaranta da za a gina al'umma da ita. To sai kuma wannan fili mun siye, na siye shi tun wajen shekara 2 da wuce, wajen miliyan 2 na sai filin. So sai na ga ya dace kawai in sacrificing mu samu makaranta a wajen. So shine muke kaddamar da ginin, tunda aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. So na san akwai mutane da dama da suke bibiya masu social media, wannan zai taimaka wajen duk wanda ya gani zai iya ba da gudunmawarsa. Alhamdulillah, akwai mutane da suka ba da gudunmawa, sai dai gudunmawa ne ba wanda zai iya aikin ba gaskiya. Muna buƙatan kuɗi masu yawa da za mu iya yin wannan aiki domin a tada foundation ɗin wannan guri. To a yanzu insha Allah ta'ala aiki ya kammala, sun gama hakawan yanzu. Kuma yanzu alhamdulillah sai mataki na gaba na fara haka foundation insha Allah ta'ala. Har wa yau ku gaji da mu, muna da account number da muke bayarwa domin mutane su taimaka a yi wannan aiki. Akwai account number mu na foundation namu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation. Wanda yake so ya ba da gudunmawarsa zai iya bayarwa ta wannan account number 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. To za ku iya ba da gudunmawarku ta wannan gurin. Baran kara maimaita: 0009899393, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Domin tuntuɓar mu ta WhatsApp, za ku iya tuntuɓar mu ta kai tsaye ta WhatsApp, kamar misali namba da ake amfani da ita 09031692424. In kuma kuna so ku same mu kai tsaye ne, za ku iya kiran sakataren mu ku yi magana da shi. Tun shi wannan namba ba a iya kira, sai dai kai magana ta WhatsApp, wannan baya 09031692424. So amma za ka yi magana da sakataren mu, misali kana buƙatar ƙarin jawabi, ta nambar shi 08066862571. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da daman taimakawa. Muna kuma ƙarin addu'a zuwa ga shi wannan bawan Allah da ya zama jigo na ayi wannan bohol din. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wannan aiki a mizani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Annabi ya ce ba wai za a ɗauke ilimi ba ne a waye gari babu shi, a'a, za a ɗauke ilimi da ɗauke malamai ne. Malamai ne za su yi ta mutuwa. Duk malamin da ya mutu ba za a iya maye gurbinsa ba. Haka ni zan iya gaya maka yau akwai malaman da na sani mun yi karatu a gabansu, amma wallahi sun rasu, har yau ba a maye gurbinsu ba. Wallahi sun rasu. Zan iya irga maka malamai wajen guda biyar, duk sun rasu kuma mun yi karatu a gabansu, amma na rantse maka da Allah har yau wajen majalisin karatunsu ba kowa, an kasa mai gurbinsu. To daga nan ne sai annabi ya ce sai wato jahilai su naɗa kansu malamai, su ɓace kuma suwa su batar. Za ka ji ka fatawa kala kala. Yanzu media ta zama abin tsoro.
Dan haka kar ka yadda ka ce wai a media zaka ɗauki addinin ka Indiya yau ne. Wallahi kai taka tsantsan. Saboda yau babu inda Yahudawa da makiya Allah suke baza komarsu wajen wato ainihin farautan imanin mutane, wallahi kamar media. A wannan zamanin sai ka yi ta addu'a, kana roƙon Allah ta'ala ya tsare imaninka. Shi yasa daga cikin addu'ar manzo Allah yakan yawaita cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Saboda shi mabarnaci ba zai ce ma shi mabarnaci ba ne, zai dai faɗa ne. Kowane irin tafarkin bata akwai sunan da ake amfani da shi mai kyau da ake jan mutane cikinsa. Yanzu idan ka ɗauki Shi'a, da me suke jan mutane zuwa shi'anci? San Ahlul Baiti. Ba haka ba ne? To yanzu kai zaka ce baka san Ahlul Baiti? Eh? Ai ba zaka ce baka so ba. Saboda annabi yayi wasiyan abuwa abu Ahlul Baiti. To da zaran ka ce baka san Shi'a, sai a ce baka san Ahlul Baiti. Kaga sai a ma sharri. To da kaga na matsala ta farko, idan ka zo wajen sufaye, duk da sufayen kala biyu ne, akwai gulatu, akwai kuma wanda ba gulatu ba. So mu ɗauki wanda ba gulatun ba ma, wanda za mu ce musulmai ne a cikin sufaye, mun yarda da musuluncinsu, sai dai aƙidar su ne ba ta da kyau. To sai a ce Muhammadawa, ko Muhammadawa ku zo mu so manzo Allah. Sai ka ɗauka cewa da gaske annabin ne ake so ka so. To da yau sharaɗin cikanka da san annabi zai cika ta kowace irin fuska. A duba a auna a hadisi a ga san da kake wa annabi ya tabbata. A auna a cikin wa a auna a cikin Qur'ani a ga alaman san annabi ta bayyana a gare ka. Al'auna a cikin hadisi a ga alaman san annabi ta bayyana, a gan shi a aikace, a gan shi a duk ɗabi'unka. Amma idan baka son shehi wani, to kai maki manzo Allah ne. Ita ce ma'auninsu. Sai a ce maka to ai cikin tafiyar salatin annabi ne da istighfar. Da Allah wa zai ce baya son salatin annabi? Sai istighfari. Wa zai ce baya son istighfari? Sai a ce maka sai me? Salatin annabi, istighfari, sai me? Akwai na uku. Ailala. Wa'annan abubuwa ne masu kyau, to amma mai kura ne da wa? Da fatan akuya. Da haka da ka shigo sai ka ɗauka salatin annabin za to tun kafin a haifi uwar mai ɗariƙa ake salatin annabi. Tun kafin a haifi duk wani wanda yake da'awan sufanci ake wa ake istighfari. Ba Allah ne ya ce mana faqultu astaghfiru rabbakum ba, innahu me kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara. Saboda haka wa'annan abubuwan suna amfani da shi ne. Shi yasa Allah ya ce afa man zuyyina lahu su'u amalihi, Allah ya ce fara'ahu hasana fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah ya ce fala tazhab nafsuka alaihim hasara. Wanda aka ƙawata ma mummunan aiki sai yake ganin ta a matsayin wa kyakkyawa. Babu bala'in da ya kai mutum ya zo yana bautawa Allah ba da koyarwar manzo Allah ba. Da aka laifin mu a wajen su ba wai ba ma san annabi ba ne. Kawai shine a cikin tsarin da suka sa na san annabi mu ba mai da wannan tsarin ba. Amma ƙarya ne ka kalle mu kamar muka ce makiya annabi. Kai ka san ƙarya kake, har ranka kai ka san ƙarya kake. Kawai dai ka faɗa ka ji daɗi. Abu na uku, sai a samu wasu su kuma da sunan Alkur'ani, su ne yan tatsi ne, su kuma sai suke jan ra'ayin mutane da sunan wa? Alkur'ani. Dan Allah akwai wanda zai ce baya san Alkur'ani? To amma tun kafin bayyanan mai tatsi ne ana karanta Qur'ani a wannan kasan ko ba karantawa? Kuma yanzu na baka assignment, kar ka ɗauki kowace firka a Najeriya. Dama makaranta Qur'ani a Najeriya daga 'yan izala sai 'yan dariƙa, ko ba haka ba ne? In Shi'a ka taba ganin wani mahaddaci dan Shi'a? A ce gashi nan gangaren mahaddaci, ni wala ban taba gani ba. Aka so karatun Qur'ani bai dame su ba. Wannan muzaharar da zagayen nan ita ce kawai a gaban su. So amma in kana so ka lissafa su waye makaranta Alqur'ani a wannan kasan, daga wa? Daga 'yan dariƙa sai wa? Sai 'yan izala. So ka cire dariƙa, 'yan izala kawai, alarammomin mahaddata Qur'ani na rantsi da Allah sun fi 'yan tasina Najeriya yawa. Ka je ka bincika, iya alarammomin mahaddata Qur'ani sun fi yawa 'yan tatsinan Najeriya yawa. To guda nawa suke? Ba su da yawa. Bare a ce su za su nuna mana yadda ake son Alkur'ani ko yadda ake karanta shi. Da haka a ƙasar nan akan je a yi musabaka kuma mu ciwo na ɗaya.
A gasan duk duniya. To da Allah akwai wanda zai nuna mana karanta Qur'ani ko yi mata hidima? Ba wanda zai nuna mana karanta ta ko yi mata hidima. Duk abin da suke ji da shi na wato karanta Alqur'ani na haddanta, wala muna da wa'inda suka taka suka shanye su. Su ma sun sani, dan sun san karan ba daɗi ne yasa ba su yarda a kara ba. To amma littafin Allah da yake littafi ne wanda ya ce wa innahu lakitabun aziz, sai ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi ko wala min kalfi. Wato littafi ne buwayayye, ƙarya ba ta zuwa ta gaba gare shi bare ta baya gare shi barewa ta gaba gare shi. To yanzu wannan yaudarar da suke cewa ana son mutane su zo wai su ne wai ƴan Qur'aniyun, ƙarya ne. Ba wani ɗan Qur'aniyun ɗin da ya wuce Ahlus sunna. Domin mu ne muke wa Qur'ani hidima, muka ce kuma ba za a fahimci Qur'ani ba sai ta bakin wanda aka sako wa Alqur'anin. Da Allah muna da gaskiya ko ba mu da shi? Mun ce dole za a fahimci Qur'ani ta hanyar wanda aka saukowa Qur'ani. Wa aka saukowa Alqur'ani? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan Qur'anin da aka saukarwa annabi dole sai mun ji ta bakinsa. Akwai ayoyin da dole sai an ji annabi ya faɗa, akwai ayoyin da kuma sahabbai sun fahimce su ba tare da wani ƙarin jawabi ba. Akwai ayoyin da sahabbai sai da suka nemi ƙarin jawabi a wajen manzo Allah. To a nan ne nake so zan sako wasu ƙalubale. Ina ji na saki wasu ƙalubale a can a Dutsen Ahaji. Guda nawa na sake? Guda biyu. Ko ba biyu ne? To a nan ina ga zan sake wajen guda biyar. Eh, saboda haka wancan da na sake guda biyu, na ce na kawo suratul tahrim. Kun ji akwai wanda ya motsa da Allah? Yanzu sati nawa da wancan karatun? Ba ya kai biyu ba? Akwai wanda kuka ya motsa? Akwai wanda kuka ga ya iya hararan wannan tambayar da na yi? Wallahi abadan ba za su iya ba. Wa in lan taf'alu wa lan taf'alu. Nace wannan suratul tahrim din ina son duk wani dan tatsi ne ya fassara min ita babu hadisi. Idan ta isa, idan ya isa ta fassara mu gani. Ba zai yi ta fassara ba ko? Na faɗa. Nace sai suratul Masad ko Lahab kai, suratul Lahab. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Wannan kalubalen guda biyu na tura, nace idan an isa a fassara min shi. A fassara babu hadisi. Har yau ba wanda ya motsa cikin su. To kaga sai mu ce fa in lam yastajibu laka fa alam me annama yattabi'una ahwa'ahum. Idan kaga ka faɗi gaskiya kowa ya yi shiru, sun ki karɓa, Allah ya ce ka sani ba wai ba a gane ba ne, an gane amma ba za abu ba ne, sarran su ne sa ba za su ba. Amma Allah sun san cewa abin da muke faɗa gaskiya ne. To zan tura wasu ƙalubale daga kansu zan fara, amma yanzu bari mu fara da mas'ala ta farko da muka ce dole in za a yi addini sai da hadisi. Kuma wannan hadisin duk yadda kake kin Allah, wallahi tallahi haka zaka gan shi gaban shi. Tunda Allah ya bar hadisan nan sama da shekara 1000 suka zo nan, wallahi sai ma abin da ya gaba. Saboda ta wuto duk irin makiran da ka sani da wanda suke ji suna sun gugu a gidan karatu. Amma Allah sun takali Bukhari da Muslim sun ga ba yadda za a ya iya turuwa, haka suka sallama mishi. Da haka kafin ka zo ka ce zaka taba hadisan Bukhari ko Muslim, dan Allah kafin ka taba ka karanta tarihin mutanen baya. Akwai inda suka fi ka ƙwarewa da hankali da wayo da ilimi, amma na rantse da Allah haka suka kalli littafin nan suka bar shi. Lamari ne nawa? Na Allah. Kana cire wa'annan littafin to Qur'ani ya rushe. Kana cire su to za a waye gari Qur'ani bai da bambanci da Bible. Tabbas wannan haka yake. Saboda ba yadda za a yi ma'anar da jawabin su fita. Wani abin kawai sai dai ka kalle shi ka watsar kawai. Amma wallahi ba yadda za ka gane me ake nufi. To amma kuma a ce littafin Allah ba gane me ake nufi ba, zai yi wannan ya zama littafin Allah? A ce Allah ya sauka muku da littafi, amma wai in an zo ana karanta sai a ce to nan ba a gane me ake nufi ba, an bawa Allah kayan shi. Zai yi? Ba zai yi ba. To bari mu fara da matsala guda ɗaya. Idan muka koma cikin suratul Jumu'a, Allah subhanahu wataala yana cewa yusabbihu lillahi ma fis samawati, sai ce me, wa ma fil ardi, sai ce malikil quddusil azizul Hakim, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula. Allah shine wanda ya aiko wa ummiyawa manzo.
Idan an ce ummiyin, ana nufin mutanen da ba su shahara da rubutu ba da karatu. A galibin su abin da suka fi shahara shine sun fi riƙe abu da kwakwalwansu, amma rubutu da karatu bai shahara a cikinsu ba. Ana nufin ba rubutu ba ne, akwai, amma bai shahara a cikinsu ba. To shine ummiyawa. To kuma manzo Allah ya tashi a cikinsu a matsayin shi ma baya rubutu, baya karatu, bai shahara shi ma da yi ba. Ba wai baya yi ba ne, amma ba a shahara da yin wannan ba. To shi yasa ya ce huwa allazi, kamar wancan ne yayi ai, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula. Sai ce me? Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, yana karanta musu ayoyinsa. Ayoyin wa? Wa yuzakkihim, sannan kuma yana tsarkake su. Sai ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, yana karantar da su littafin Allah, wal hikima, da mene? Ai duk wanda ya ce hikima na nan, to bakin jahili ne. Ka gaya mashi daga nan har zuwa kansa da gungu. In ka yadda ka ce hikima ake nufi, to bakin jahili ne kai. Kun san me yasa na faɗa haka? Duk wanda ya ce maka hikima ake nufi, hikima ta wisdom, daga ce mishi bai fahimci larabci ba. Tun daga kan ka'idar larabci ka faɗi. Saboda akwai ayoyin da suka zo da hikima da yawa, to amma zan ɗauki kawai guda biyu, wannan da ɗaya. Nan da ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, yana karantar da su littafi. Kaga yu'allimu fi'ili ne mudari ko? Yana karantar da su alkitaba, kaga maf'ulun bihi ne mansubun. Sannan wawun adafiya ce, adaf ce. Sannan idan ka duba alhikima, mai ta ɗauka? Ba fata ta ɗauka ba? Sai ce wal hikimata, da kuma wa wani abu wanda yake hikimata, that is wani abu ne bayan wa alkur'ani. Saboda a ka'ida ta larabci muna da harfa na adafi da yawa, irin su summa da irin su au da sauransu, amma wawun ta fi zama, an fi sanin wawun cikin harfan adaf a larabci. Haka in na ce maka kaza, sai in ce da kuma kaza. Kamar ce maka ja'a Abubakar wa Umar, Abubakar ya zo da wa? Da Umar. An fahimta? Da ya ce wa adi'ullaha, sai ce me? Wa adi'ur rasula. Ku yi wa Allah biyayya, sannan ku yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Kaga Allah wani ne, abu ne daban, shi ma annabi wani abu ne wa. Kaga wawun ne ta zo ko ba wawun ba? To nan da ya ce wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su littafi. To yanzu ba an samu Qur'ani ba? Sai ce wal hikimata, da kuma wani abu mai suna hikima. Ba wani fassara da za ka yi a duniyar larabci wallahi da ya wuce hadisin manzo Allah. Saboda idan ka ce hikima ne na wisdom, to ba wawun za a kawo ba, da sai a kawo ba'un, saboda ba'un yana cikin harfar jarra. An fahimta? Sai sa Allah ya faɗa a wancan aya ce ud'u ila sabili rabbika, sai ce me? Bil hikmati. Ko kun fahimta? Kaga da yake hikima ta wisdom ake nufi a nan, sai ya ce bil hikimati, sai ya ɗauki me? Kisra, saboda zuwan me? Zuwan ba'un. Dai ya nuna maka wannan bawon harfa ne ta jarra. Al hikimatu din ismun ne majrurun bi ba'un, da zuwan ba. Kaga a nan ana nufin hikima ne na wisdom, ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka, sai ce me? Bil hikima. To kaga sai kawo kuma wawun a gaba, sai ce wal mau'izatun hasana, da wa'azi mai kyau. Idan ka duba mau'iza din mai ta ɗauka? A'a, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, sai ce wal mau'izatil hasana, saboda wannan wawun din ma'adufun ne bima qablahu. Da haka kaga kenan wannan wal hikima din zai zama wawun din wawul adaf ne. Shi yasa wannan al wato ainihin mau'iza din ya ta samu kisra. Wannan ina muku ne fa a larabce, saboda su san cewa a larabcin ma ba su gama fahimtar ta ba. Haka duk wanda ya fassara maka wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima da hikima na zance, ƙarya yake, bai fahimci larabci ba. Da haka wani abu ne na daban shine bayan littafin Allah. To idan ka ce littafi, ana nufin ba littafin ba hadisi ake nufi ba, ana nufin hikima ne. To yanzu ya zaka yi da wawan nan? A ka'ida ta larabci ma ya ma ba da ma'ana ka ce wa yu'allimuhumul kitaba sannan wal hikimata, ka bai ba da ma'ana ba. Ka je ka duba duk tafsirin duniyar na abin da suke cewa mai hadisin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan da kyau? To bari mu matsa gaba. Wani abin kun sami shi a caji? Eh? Ba sa ba? Ba caji? To mun san ko wannan zai ba. A sa caji mana saboda inda yau. Ƙalubalen da zan tura yanzu, wannan na yi shimfiɗa ne, saura ƙalubalen. Na barin fara ba da na ɗaya. Barin fara ba da me? Ƙalubale na ɗaya aka yi ne. Me ya faru da speaker ɗin naku? To na. To yanzu da muka ji da kyau. Sura na farko da nake so a fassara mai ita babu hadisi. Idan ta in sun isa tun daga kan ɗan autansu har zuwa kan ɗan gungu. Ban cire ko ba a cikinsu. Har zuwa kan wa? Ɗan gungu. Dan mu idan muka tashi a'a tun daga kan akabira mujrimi har da muke magana. Da haka mu ba ma magana da irin 'yan kwari ƙanana. A'a mu saman muke duka. An bayyana saboda in mun ruguje saman to mun ruguje shedanan gaba ɗaya, kowa ya rushe. Amma aka samu dan tsako to ai akwai saura kenan, ka sara maciji ne amma baka sarawa. Amma idan muka sara kan gaba ɗaya to kaga mun gama da su. Bari mu je cikin suratul fil. Suratul me? Fil. Kaga ƙasa ƙasa ne ba ko? Da Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka, bari muku tarjama ba hadisi mu ji ko za ku iya fahimta. Alam tara kaifa, ba ga yadda Ubangijinka ba, fa'ala rabbuka, ba ga yadda Ubangijinka ya aikata bi ashabil fil ba, ga mutanen giwaye. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, Allah bai sanya kaidin su ya zama tababbe ba. Wa arsala alaihim dairan ababil, sai turo musu da tsuntsaye, tarmihim me bi hijaratin min sijil, take jifan su da tsuntsa da wato ainihin duwatsu daga wutan sijil. Faja'alahum ka asfin ma'kul, sai sanya suka zama kaman karmamin da aka cinye aka take. Kun gane yanzu? A kun fahimci me yake nufi? A na muku fasara ne ba hadisi zalla, karatu Qur'ani zalla na muku. Ko kun fahimta? Wannan tarjama kenan ba tafsiri ba ne. Allah yanzu da Allah akwai wanda ya fahimci abin da ake nufi a nan? To na farko bari mu koma tambayoyin. Da Allah ya ce alam tara kaifa, yanzu ba ku ga yadda fa'ala rabbuka, yadda Ubangijinka ya aikata bi ashabil fil, ga mutanen giwaye ba? Su waye mutanen giwaye? Su waye mutanen giwaye? Da Allah ina zaka samu wannan a cikin Qur'ani? Tunda tun ce tafsirul Qur'ani bil Qur'ani suke yi. Kaga dole sai ka koma ka binciko tarihin wa mutanen giwaye, sannan ka iya fahimtar me Allah yake nufi. Sai ya ce me? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tambaya ta farko, su waye mutanen wa giwaye? A cikin suratul fil ba nake tambaya ta farko kenan. Sai ya ce me? Yaya? Alam yaj'al kaidahum fi bai sanya kaidin su ya zama tababbe ba. Wani irin kaidi suka yi? Tambaya ta biyu. Ko kun bayyana wace kaidi suka yi? Tunda Qur'ani zalla ne ba hadisi. Dole dai ko dai ka karɓa hadisin ko ka kirkiro naka hadisin. Wallahi dole cikin biyu sai yayi ɗaya. Ko kuma ka ce a'a Allah bai bayyana ma wani sirri ne cikin sirrin Allah. A za ka sai fada. Ka za ka wannan tazi da ya gaya ya ce ai sirri ne cikin sirrin Allah, ya za ka tona wa Allah asirinsa? A gani to tunda sirri ne Allah ba sai Allah ya ki sauko da ita ba, sai ba kan shi kawai. To sai ya ce fa arsala alaihim me? Sai ya turo musu da wasu tsuntsaye. A tsuntsayen ma sai suke jihunsu da duwatsu. Laifin me suka yi? Tambaya ta uku. Laifin me suka yi? Allah yana azaba babu laifi? Faja'alahum me? To sura ta gare. Dole mu gano na ko suwaye mutanen giwaye. Na biyu, wani irin kaidi suka yi? Na uku, laifin me suka yi? Allah ya azabtar da su. Ka gani? Da Allah karatu ya fito?
Bai fito ba. To duk wani ɗan tatsi da ba daga kan waye ba, ɗan gungun in ya isa ya fassara mu gani, daga nan ne asirin shi zai tono. Yasa ka gane in sun zo kan irin wannan suran a dudduke suke duka su gudu. Wala tarjama suke ba sa tafsiri da su ta zama kawai su wuce. Amma karatu kai ka ce zaka fito kai jawabi, ala ƙarya kake yi. To tunda yanzu mun san cewa ba su da jawabi, to mu bar mu kawo namu jawabin wanda yake da alaka da wa hadisi. Na farko kaga tunda mu mun yarda da tarihi, na biyu mun yarda da wa hadisan manzo Allah, mun yarda da kuma wa ijma'i. Sai aka ce wannan mutanen fil din wasu mutane ne, wani sarki ne a wannan zamanin da ake cewa, wa zai iya tuna mun sunan shi? Eh? Ah. Ba Najashi ba. Abraha, yawa. To Abraha, ashe muna ga karatu. Abraha, akwai wani gini da suka yi a wannan zamanin, kissan na da tsayi ne, na son datse muku shi ne. Kissan na da tsayi, Ibn Kasir ya kawo shi yana da tsayi a cikin tafsirinsa. So amma zan dan datse shi ne saboda mu je zuwa ga asalin abin da muke so. Sai ce wannan sarki sai gina katon coci wajen bauta. An fahimta? Wannan coci saboda tsayinta sai kaga kai in kana da hula zai iya faɗuwa saboda tsabagen tsayinta, saboda kallanta. To sai so yanzu tunda kaga Ka'aba ta fi ko ina tara mutane, har yau san kafiran duniya suna adawa da taruwar mutane a Ka'aba, dan sun san cewa har gobe har jibi ba su da wani taro da za su iya tarawa na mutanen duniya irin wannan. Wala sun yarda sun sallama. Shi yasa kullun adawarsu da wannan addini yana bayyanuwa ne a lokutan aikin hajji. Yasa kaga a wasu lokuta sai aka haifar da turmutsutsu, aka yi ta mutuwa. Amma babu wani mutum da ya isa ya tara taro irin wannan na duniya a ce duk shekara za a yi kuma a ce wai an tashi lafiya. Wallahi sai dai taron Ubangiji wallahi. Sai yasa Allah ya ce wa azzin fin nasi bil hajji ya tuka rijala wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin hamik. Kai shela wa mutane su zo aikin hajji daga kowace ƙasa fa sai an zo. Duk duniya ne fa ake taruwa a wajen. Da Allah wanda taro ne zaka je ka ga taron jama'a irin wannan? Kuma yanzu in za a tara jama'a irin wannan nawa za a kashe? Haka duk duniya ba wanda yake iya tara taron da mutane suke taruwa irin taron da Ubangiji yake tara a ɗakin Ka'aba, babu. To wannan sarkin sai ya fara adawa da ɗakin Ka'aba kan cewa to yanzu yana so ya juyo da fuskan mutane zuwa ga wannan gidan bauta da ya gina. An fahimta? Wanda Laraba suke ce mishi Qalis, ina gan ban manta suna ba, haka suke ce mishi Qalis. Sun sa mai suna Qalis ne saboda daga kalansuwa ne. Kalansuwa shine hula. Abin da yasa suka sa mai Qalis saboda idan zaka kalle shi sai hulanka ya faɗi, yasa suka sa mai Qalis. Kun fahimta? Saboda tsayin ginin. To wannan Abraha din da ya ga yadda mutane ke zuwa bauta a wannan lokaci ɗakin Ka'aba, to sai ya ga cewa ba yi da wata zaɓi sama da ya rushe wannan ɗakin domin mutane su dawo inda ya yi wannan gini a dinga ibada a wajen. To shine sai tanaji rundunoni su tafi zuwa wa. A ina ya tanaji rundunonin? Sai ya tanaje su akan giwaye. Sai sa Allah ya ce alam tara kayfa fa'ala rabbika bi ashabil, ma'abotawa giwaye, saboda sun zo ne akan wa? Giwa. Da suka taho akan giwa sai aka yi daidai a lokacin an haifi manzon Allah. A daidai a lokacin aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ranan ya tura wa runduna dan a rushe ɗakin Ka'aba. To shine a daidai wannan lokaci sai Allah subhanahu wata'ala sai ce alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Kaga yanzu labarin ya biyo bayan an aikowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a wai a lokacin aya ta sauka ba, amma bayan abin ya faru sai Allah ya kawo shi a matsayin wa wahayi. Allah ya sanya kaidin su sai zama Allah ya turo tsuntsaye daga sama, akwai wasu manyan duwatsu na wuta, duk wanda aka sake wa dutsen ta setan shi da shi da giwan kawai sai ya narke kaf, sai su narke, sai suka zama kaman karmami. Sai Allah ya bar mutum ɗaya don ya koma ya je ba da labari, sai koma ya je ba da labarin duka Allah ya halaka.